أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Alhamis. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan rana na Alhamis, wannan shine maganin tsari ta musamman. Idan kana neman tsari daga kowace musifa, kowace musifa, baka so wani musifa ya same ka, ko wani bala'i, ko wani tsautsayi ya hafku a kanka, ko daga ɓarayi. Misali yanzu kana tafiya, ɓarayi su tare ka a hanya, ko hatsarin mota, kana neman tsari daga waɗannan abubuwa. Misali yanzu ana wani gumurzu, abin Allah ya sa ka faɗa a ciki, abin ya riske ka a ciki, ka samu kanka a ciki wannan abu. In Allah ya so yadda, idan ka aikata wannan sirrin, idan ya kasance yana jikinka, insha Allah ba abin da zai same ka. Duk wani bala'i sai Allah ya kiyaye ka, sai Allah ya tsare ka. In dai ka sa wannan sirrin, idan ka aikata shi, idan yana jikinka, ko a kan tafiya kake, ko a kan babur, ko a cikin mota, idan motan ya yi hatsari ko babur ɗin ya yi hatsari, insha Allahu Allah zai tsallaka da kai, ba abin da zai same ka. Na'am, Allah ban ya samu dace. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai, yana da matuƙar tasiri. Da Allah jama'a a yi ƙoƙari a aikata shi saboda ɓacin rana. Allah ban ya samu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda ake yin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun tsinken tsire, tsinken tsire inda aka ci tsire, aka cire tsinken, an riga an cire tsire daga ciki, tsinken da an riga ana yin tsire da shi, aka cire tsire daga ciki, tsinken ake samu guda ɗaya. Idan ka samu wannan tsinken, sai ka fige shi, ya ka mai da shi alkalami, sai ka samu farin takarda, sai ka yi rubutun Suratul Lahabi, wato Suratul Masad, wato tabbat yada abi lahabi wa tabba, ma agina anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab, wa mar'atuhu hammalatal hatabi, fi jidha hablum min masad. Haka ake rubutawa a kan wannan farin takarda. Amma idan ka rubuta aya ɗaya, sai ka rubuta sunanka. Na'am, in dai sunanka Abubakar, idan ka ce bismillahir rahmanir rahim, tabbati yada abi lahabi wa tabba, sai ka rubuta Abubakar. Haka ake rubutawa. Idan ka yi rubuta aya ta biyu ma, sai ka rubuta Abubakar har zuwa ƙarshen suran. Idan ka gama, sai ka mai da shi laya. Idan ka mai da shi laya, sai ka rufe shi. Ana rufe wannan laya, ana rufe ta da wato fatan gifiya. Da fatan gifiya ake rubuta wannan layar. Insha Allahu duk wani gumurzu ba za ka ba ka da wani matsala, ba zai same ka ba. Duk wani bala'i, inda aka ce ana wani ko faɗa, misali yanzu kamar yadda aka ce wai ana so a yi zanga-zanga, ko ka fito zanga-zanga, in dai ka sa wannan laya a jikinka, insha Allah sai ka ji lafiya, ka dawo lafiya, babu abin da zai same ka da yardan Allah.
Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, da Allah yi ƙoƙari aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, domin wannan sharing da kuke yi shine zai ba da dama al'umma Annabi musulmi da dama su samu su ma su ci amfani wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin dukkanin wani sharri dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.